Mun daɗe muna bayani akan yadda ake amfani da sassaƙen aduwa da ‘'ya'yanta wajen magunguna kala daban-daban, amma ba sosai ake magana akan ganyenta ba, duk da cewa yana da tarin amfani. Kamar yadda muka faɗa a baya, ana amfani da sassaƙen aduwa a wajen haɗa maganin basir ko maganin ciwon mara. Haka kuma ‘'ya'yansa ana tsotsar shi domin maganin jiri ko kuma ciwon ƙafafu. Shi kuma wannan ganyen aduwa da ƙayar, in aka ɗebo shi sai a daka shi, a kirɓa shi tun yana ɗanye. Bayan ya bushe sai a haɗa da sassaƙen kukkuki, sai a daka tare da tafarnuwa. Wannan magani yana da matuƙar tasiri wajen kawar da dafin maciji. Idan maciji ya sari mutum, ya cije shi, za a jiƙa a ruwa a ba wa mutum ya sha, sannan a ɗibi diddigar maganin a shafa a wurin da macijin ya sari mutum. Yana saukar da dafi da wurwuri cikin yardar Allah. Haka kuma ana iya amfani da shi domin hana macijin ya sari mutum, ma'ana idan mutum yana shan wannan haɗin magani, to in Allah ya yarda zai yi wahala maciji ya ganka ya tsaya da ikon Allah. Ba maciji kaɗai ba, duk wani ƙwaro mai dafi in ya ciji mutum, wannan magani maganin dafi ne insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna kawo wannan magunguna ba don daƙile mutane ko hana mutane zuwa asibiti ba. Muna kawowa ne domin sauƙaƙa wa mutane waɗanda suke nesa da asibiti ko waɗanda suke cikin karkara inda babu asibitoci mafi kusa da su.